Alhamdulillah, Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da mahaifiyarsa ta bayyanar da ya sauka duniya, ya yi daga, ya yi atishawa, ya ce alhamdulillah, da mala'iku da kaunu gaba ɗaya, da abin da yake jama'a ne da abin da yake motsi, dukkaninsu sun ce yarhamakallah. Don haka sai uwar Abdurrahman ɗan Auf, Shafa'u, ta sheko daga Ka'aba a guje, ta ga abin da ya faru, don haka bari ta zo ta ga menene ke faruwa nan gida. Tana isowa, tun bata shigo ɗakin ba, ta ce, "Ya Aminatu." Amina ta ce mata, "Na'am." Ta ce, "Me ya faru ne?" Ta ce, "An haihu." "Me kika haifa?" Ta ce, "Ban sani ba, don ban ɗauka na gani ba." Shafa'u na shigowa suka yi rige suna son su ɗauki wannan yaro, sai aka shiga tsakaninsu da shi. Ashe an ɗauke shi an yi sama wajen al'arshi da shi, an dawo da shi cikin aljannatin Ubangiji subhanahu wata'ala, an kewaya da shi ciki, aka dawo musu da shi cikin toil na aljanna, aka ajiye shi gabansu. Nana Amina ta ce, na ga tozali raɗam, gashi da yankakke cibiyarsa ta warke, ga hatimi nan ga bayansa, gashi da kuma shansa, ma'ana da kaciyarsa, bakinsa ba dasori, ma'ana ba gilboshi, cike da haƙorinsa 30, haske na fita tsakiya. Don haka ta ce, na ɗauka na runguma, na gode wa Ubangijin Ka'aba, na baiwa Shafa'u ta runguma. Cikin karɓan mu muna rungumawa, sai ƙafata ta taki wata yarinya da take kwana ɗaki na, ana ce mata Suwaibatul Aslamiyya. Ita wannan Suwaiba boya ce ta ɗan uwan mahaifin Annabi, wato Abu Lahabi, shike da wannan boya Suwaiba. Da Suwaiba ta falka, ta ji an ɗan taɓa ta, an take ta, ta buɗe ido haka, sai ta ga wani irin haske. Ta ce, "Ya gari ya waye ne?" Aka ce, "Tukuna." "Me ke faruwa?" Aka ce, "Aminatu ta haihu." "Me ta haifa?" Aka ce, "Namiji." Maimakon ta ce bari in ɗauka, sai ta yi ta fita da gudu, ta je ta bugi mai gidanta ya tashi. Ko da ya buɗe ido sai ya ga haske, ce, "Gari ya waye ne?" Ta ce, "A'a, tashi, mata ɗan uwanka ta haifi abin da ba taɓa haihuwa irinsa a duniya ba, saboda kyau da haske da kwarjini." Ya ce, "So ba gaskiya kika gaya mini?" Ta ce, "Gaskiya nake gaya maka." Ya ce, "In kika yi mini ƙarya ba ki ƙarawa." Ta ce, "Na rantse da Ubangijin Ka'aba, gaskiya na gaya maka." Ya ce, "In ko gaskiya ne matar ɗan uwana ta haifi ɗa namiji da babu irinsa, to goron ki na bushara, ke zama ya." Ta tuma ta je ta ɗauki Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ta aza shi kan nononta, sai ya sha nononta. Yasa ake ce masa ɗan Suwaiba sallallahu alaihi wasallam. Can Abdul Muttalib ya fito Ka'aba dan an koma an gaya masa cewa Aminatu ta haihu. Ya leko yana so ya zo ya gaɗa. Yana sauri ya doso kusa da ɗakin, bai wuce yadi 10 ba, sai ji hatifi murya na cewa, "Lokacin da zaka ɗauki ɗanka bai yi ba, ka koma." Sai zaro takobin shi, ya ce mutum da ɗansa a hana shi ɗauka. Yana kawowa daidai ƙofar ɗakin, sai aka tunkuɗi gabansa, sai ya dawo baya da baya. Bai ga wanda ya ture shi ba, shi faɗa kuma dama sai kaga abokin yi ko, sai ya haƙuri ya tsuguna. Ashe an ɗauki Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yi gabacin duniya da shi, an je an nuna shi cikin dazuzzuka, dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da dabbobin tudu da na ruwa da sauran duk abin da ke nan, da itace da duwatsu da gulabe da aljanu da rauhanai, duk an nuna musu a haifi shugaba halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka koma yamma aka nuna shi, kudu aka nuna shi, arewa aka nuna shi. Sai hatifi ya dawo da shi, ya ce masa, "Ka zo ka duba ɗanka, lokaci yayi." Sai ya zo ya ɗauka ya runguma, ya yi Ka'aba da gudu, ya buɗe ya shiga, ya ɗaga sama ya ce, "Allah Ubangijin Ka'aba, ina son yaron nan, Allah ka so shi." Sai ya dawo da shi ya baiwa Nana Amina. Shi ko Abu Lahab yana ƙofa gida, wanda duk ya zo ya ce an haihu, sai ya ce, "Raƙumi kake so ko sa? In nagge kake so a baka, in raƙumi kake so a baka, in taguwa kake so a baka, in rago kake so a baka, in akuya kake so a baka, in sutura kake so a baka, in dinari kake so a baka, in azurfa kake so a baka, in dabino kake so a baka, in alkama kake so a baka, kowane irin abinci kake so shi zai baka." Ya ci gaba da rabo har rana ta ɗaga hantsi. Yana ta rabon dukiya har ta yi tsakiya, yana ta rabon dukiya har azahar ta yi, yana ta rabon dukiya da suturu har la'asar ta yi, yana ta rabon dukiya da suturu har la'asar ta gota 5 zuwa 6. Sai ga wani Bayahude ya gangaro daga kan tsauni, sai ya ce, "An haifi abin haifawa a garin Makka." Aka ce, "Eh, mun samu labarin an yi wa Abu Lahabi haihuwa." Sai gangaro ya zo kusa da Ka'aba daidai Makama Ibrahim, ya ce, "An haifi abin haifawa garin Makka." Aka ce, "An yi ma Abu Lahabi haihuwa, ka je wajen Jabal Abi Qubaisi." Ya je wurin ya faɗi haka, sai Abu Lahabi ya ɗago ya ce, "Eh, lallai matar ɗan uwana ta haifa min ɗan da babu irinsa. Da aka ta in kawo maka goron ka na busharar da ka zo ka yi." Sai bai hudan ne ya ce, "Ai ni ba murna na zo in maka ba, na zo in ma bakin cikin wannan abu."
Ya ce, kamar yaya? Ya ce, an haifi sanadiyar halakarka, halakar matarka, halakar 'ya'yanka, halakar dukiyarka, halakar danginka, halakar Lata da Uzza da Manata, lalacewar Yahudu da Nasara da bokaye 'yan duba, duk ƙarya su ta ƙare yau wanzu haihuwa ɗan da aka haifa maka. Ya ce, menene gaskiyar maganarka? Ya ce, gaskiyar magana ta, yaro na yana da sifa guda shida, in ba ga ɗaya ba a yanka ni. Lisa ba in ji. Ya ce, in an ɗauko shi bai yi murmushi ba a yanka ni. In ya yi murmushi ba ga haƙori 30 ba, haske na fita tsakiya, a yanka ni. In ba ga idon shi da kwalli ba a yanka ni. In ba gan shi da yankakke cibiya ba a yanka ni. In an juya bayansa ba ga hatimin annabta ba a yanka ni. In ba gan shi da kaciya ba a yanka ni. Shi kenan, Abu Lahab ce a ɗauko shi. Aka je aka ɗauko Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa da shi sai ya yi murmushi. Shi wannan Bayahude sun ga waɗannan abubuwa ne tas a cikin Attaura. Duk rayuwar Annabi, motsinsa da shirinsa, duk akwai cikin Attaura da Injila. Don haka ana zuwa da shi sai murmushi, sai ga haƙori 30 haske na fita tsakiya, ga tozali ga ido raɗam. Aka juya bayansa sai ga hatimin annabta mai kaman gore-gore ɗin nan, an rubuta Allahu wahdahu la sharika la Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da rubutun gashi, alƙalamin kudura ya rubutu. Don haka sai Abu Lahab ya ji baya da buƙata. Yawwa, wannan shine hoton hatimin annabta din tsakiya wanda ya kamar yan gore-gore ɗin nan. Wannan rubutu da aka yi ƙasa, riwayar hadisan da suka nuna cewa, wanda Imamu Tirmizi ya rawaito, duk mutumin da yake da alwala ya kalle shi da kyakkyawan niyya, Allah zai gafarta masa zunubansa manya da ƙanana tun lokacin da ya ballaga har yanzu. Sannan kuma in ya kudurta kyakkyawan manufarsa, ya nemi Allah alfarmar wannan hatimi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya lamunce masa cikawa da imani. Shi ma wannan kamar an gama ne. Sannan akwai asararun da na sha gaya muku nan, ba sai na maimaita ba. Wannan ba laya ake da shi ba, wannan ba rubuta ake a sha ba, a'a, akan yi gilas ne ko a yi laminating nashi cikin leda, sai ka sagale cikin sitting room ɗinka ko ɗakin kauri mai tsarki. Kullum zaka duk sana'ar da Allah ya hore maka wadda kake da safe, kamata ya kai alwala, sai ka ɗauko shi ka duba da kyakkyawan manufar ci gaba da ɗaukaka ga sana'ar nan taka. Wallahi tallahi sai Allah ya kawo. Sannan masu buƙatar haihuwa da waɗanda mace tana durƙushi, duk na yi ta maganganu wanda ba sai na ta maimaitawa ba, zan ci gaba da tarihin da nake gaba yake gabana. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya kwana 3, sai Abdulmuɗallabi ya zo ya ɗauke shi, ya sake shiga da shi Ka'aba, ya ɗaga shi sama, ya ce, Allah, ina son yaron nan, Allah ka so shi, kuma Allah na baka cigiya, yadda yaron nan ba irinsa, Allah ka bani sunan da ba irinsa in sami shi. Ya zo ya ba Amina. Bayan kwana 5 kuma ya sake ɗaukarsa, ya shiga ɗaki Ka'aba, ya ɗaga shi sama, ya ce, Allah, ina son sa, Allah ka so shi, kuma Allah ka bani sunan da babu irinsa in sama wannan yaro. Da haka ya mai da shi. Shine asalin huɗubar kwana 3 ko kwana 5 da ake wa jinjiri. Bayan kwana 7, ran Litinin da sassafe, ya ɗauke shi ya shiga da shi cikin Ka'aba, ya ɗaga yaron sama, ya ce, Allah alƙawari. Sai ji hatifi na cewa, sunan ɗanka Ahmadu, sunan ɗanka Muhammadu. Ya zo cikin gaugawa da karsashi, yana ɗagawa ya miƙa wa Aminatu, ya ce, sunan ɗana Ahmadu, sunan ɗana Muhammadu. Sai aka ja ko don kaji Yahudu da Nasara sun samu a cikin littattafansu cewa annabin ƙarshe shine Ahmadu, shine Muhammadu, shi yasa ka faɗa don ya zama shi. Ya ce, la, li yakuna mahmudan fil ardi wa mahmudan fis sama. Ana cikin wannan ya soke raƙumi 50, shanu 40, tsakanin awaki da tumaki da raguna guda 90 ya yanka. Sannan Abdulmuɗallabi ya ce masu ci su ci, waɗanda ba su ci su jefa ma dabbobin da ke cin nama. An ce duk dabbobin da ke cin nama da ke kwarin Maka sai da suka bar nama ranar da aka yi suna Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan an yi suna an kwana ɗaya, sai dangi suka yi shawara yadda za a nemi mai shayarwa, don al'adar Larabawa ne, komai talaucin su, to in aka haifi ɗa aka yi suna akan nemi mai shayarwa. Sai cigiya. Duk mai shayarwa da aka kira, in aka gaya mata yaron nan maraya ne, ubansa ya rasu tun yana ciki wata 2, sai ta ce ka shedi. Ma'ana talauci ne da wahala take ganin za ta ɗauka, sai ta wuce. Bayan kwana 2 da suna, Allah ya kawo wata dattijiya daga garin Sa'adata, ana ce mata Halimatu Sa'adiyya, tare da gurgun jakinta da mijinta dattijo. Suna shigowa sai ta ce masa ya haƙuri, tana so ta gaida wancan dattijo da ke ƙarƙashin Ka'aba, shine Abdul Mutallabi. Da ta zo ta gaishe shi, ya ce, ke wannan mata daga ina? Ta ce, daga garin Sa'adata nake. Me a sunan ki? Ta ce, Halimatu Sa'adiyya, ni ina cikin Banu Sa'adin.
Me sana'a ki? Tace shayarwa, ɗa nake nema in shayar. Yace ke ko dace, sai dai ɗan maraya ne, ubansa ya rasu tun yana ciki wata 2. Ta ce in ku kun kasa biya na, ai ubangijin Ka'aba zai bani sakamako kyakkyawa. Duk talaucinta ta yadda da ta ɗauka. Ta ce amma ba zan ɗauka ba, zan gawa mijina, in ya yadda sai mu ɗauka. Sai ta je ta gawa mijin, ashe shi ba irin ta bane. Sai ya dinga faɗa yana cewa daga mun shigo gari cikin talauci da wahala ki fara cewa mu ɗauki maraya, a ci gari da mu mu tashi da kuturun bawa, wannan ba zai yi ba, ko alama ba za mu ɗauki maraya ba. Sai ya ga nan take ta canza gaba ɗaya ta Halima. Ganin canzawa da ta yi, sai ce ki je ki gaya mishi za mu shiga Makka, in mun samo ‘ya'ya ba za mu ɗauki ɗan shi ba, amma in ba mu samo ba za mu ɗauka. Ta ce to. Sai ta zo ta gaya ma Abdulmutallabi cewa mijinta ya ce za a kewaye Makka, in an samu ɗa ba a ɗaukar nashi, amma in ba samu ba za su ɗauka. Ya ce a dawo lafiya, dama ya riga ya saba, duk masu shayarwa in aka faɗi sai su gudu. Sai ɗauka irin su ne, sai tuka tafi da kwarin Makka da tudu da kowane saƙo sun bi, amma ko kusu ba su samu ba. Dan me? Dan rabo ya rantse sai me shi. In Allah ya tashi baka, ko baka so sai ya baka, daga baya kuma za ka ga amfanin abin. Cikin ikon Allah da hikimarsa, Halima suka dawo ba komai hannu rabbana. Sai mijin yana burin ta manta da wannan ɗa da za a ɗauka, yana tafiya cikin sauri, ana kawowa dai Ka'aba, sai ta ce masa ai ka ce mini in na mun dawo ba mu samu ba in zo in ɗauka. Ya ce sai ki je ki ɗauko. Shi ke koma gefe ya tsaya. Ta zo ta gaida Abdul ta ce masa to mun dawo. Ya ce an ta ce na dawo. Yaya? Ta ce ai ba mu samu ba, saboda haka zan ɗauka. Ya ce kai madalla, shiga ki tambayi ɗakin mai haihuwa a gwada miki, an gwada miki ki ce na ce a baki ɗan da ta shayar. Halima ta to tana shiga gida ta tambaya, aka nuna mata ɗakin Nana Aminatu. Tana ɗaga ƙofa haka ta ga wani irin haske ko da rana. Ta ke wannan ɗaki me kai ki kunna fitila da rana? Nana Amina ta yi rantsuwa da ubangijin Ka'aba, ta ce tunda na shiga yaron nan ban kunna fitila ba, dare dare rana hasken sa ne. Halima ta ce babban magana. Ta kuka kai shi cikin ɗaki ba, sai ta ji ƙarfi irin mai rikitar wannan baki ta al'ada wanda ba ta riƙe shi ba. Ta ce Aminatu, me kike amfani da cikin taruka? Ta ce na rantse da ubangijin Ka'aba ban taɓa amfani da turare na ruwa ba balle na wuta, tunda na haife shi kanshin shi ne. Sai Halima ta zauna ta ce yanzu ko labari yake, ba ni labarin. Aka ba ta labari tun haihuwa har zuwa ranar suna. Ta ce to ba ni ɗana in gani. An haɗa Annabi alaihi salatu wasalam, an ɗauko shi za a miƙo mana na Halima. To kamar yadda malamai suke riwaya, tana da illoli guda biyar. Na farko illata tana da talauci, illa ne. Na biyu tana da yunwa, illa ce. Na uku bata da lafiya, illa ne. Na huɗu tsohuwa ce, illa ne. Na biyar kuma ba ƙauya ce fitik. Don haka wayannan abubuwa guda biyar dukkaninsu illa ne. Nana Amina sai ta miƙo mata Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana miƙo mata yadda ka san an buɗe wayar lantarki ka taɓa sai ka zabura. Don haka ana miƙa mata sai ta zabura haka. Ashe zaburar da za ta yi sai ta ga ta koma ta yi ƙiba bul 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 bul, nonon ta yayi tantsan tantsan, fatar jikinta da tamukan nan da kircin nan da garjan nan da kantan nan na wahala duk sun zama sumul. Duk da gashin ta ya kwanta yayi baki kirin. Wata ruwaya aka ce duk da suturar da ke jikinta ta canza ta koma irin na Banu Hashim, saboda za ta ɗauki shugaban Banu Hashim. Ta duba jikinta ta ji ta ƙoshi, ta ji lafiya lau take. Ta ce Amina ya na ji haka? Ta ce ai wadda duk ta zo barka aka bata haka take zama. Ta ce eh to yanzu ko za a bar labarin yaro. Za ka aka ɗauko labari tun ɗaura auren Aminatu har zuwa ɗaukar cikinta, har zuwa haifewarta, har zuwa wannan rana da ake ba Halima labari. Halima can da aka ƙare labari sai ta tuna mijinta fa bai so ta ɗauki yaron nan ba, sannan kila ya damu. Da haka Aminatu sallamanni in tafi. Amina ta haɗa 'yan suturun da ke hannunta da 'yan kuɗi ta ba Halimatu Sadiya. Nan mutanen da ke gida kowa ya kawo nashi tarbace aka bata. Ta goya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ta fito. Tana fitowa ba sai miji ya hange ta ba, shi ko bai gane ta ba. Sai ce ke wannan yarinya do Allah ki shiga ki kira mini matata Halimatu Sadiya, ki ce in ta samu dan shayarwa ta ɗauko, in bata samu ba ta fito mu tafi, dare yayi. Sai ta yi murmushi ta ce ai ni ce Halimatu Sadiya. Ya ce a'a, ku mutanen gari kullum in mutumin ƙauye ya zo sai kun yi izgiri gare shi. Matata tsohuwa ce kuma tana cikin Banu Sadin, ke ko da ganin ki Banu Hashim kike kuma yarinya kike, don haka matata ba yadda kike take ba. Ta ce masa na rantse da ubangijin Ka'aba ni ce Halimatu Sadiya. Ta mishi irin maganganun da suke kauye, ta buɗe ƙafarta ya ga wani tambo da ya san da shi, sai ya gani sai ya nutsu ya yadda. Ya ce mata to ya aka yi? Ta ce bari ka gani. Ta kwanto Annabi alaihi salatu wassalam sai ta miƙa ma mijin nata.
Tana miƙa mishi, shi ma da ya zabura, duk irin abin da ya faru da ita shi ya faru da shi. Ya ga ga ƙiba, ga shi ya ƙoshi, ga shi ya samu lafiya, ya ga suturarsa ta canza. Ya ce, "Halima, haka aka yi?" Ta ce, "Haka aka yi mana, saura kaɗan kai mana tsiya." Kaga da ya hana ɗauka, ai ya yi tsiya ko? Don haka sai ce, "To ai sai mu tafi." Sai ta ce, "Kamar ya a tafi? Wai shi zai riƙa?" Ta ce, "A'a, mukan zo neman yara in samu 'ya'ya huɗu, baka riƙa min ko ɗaya, in goya gaba da baya, dama da hagu. Sai yanzu da kaga na samu ɗaya wanda ya fi dubbai, zaka ce zaka riƙa ni? Ba ni ɗana." Ta karɓo Annabi alaihi salatu wasalam, ta sa baya, ta goya, ta duka, ta taɓa gurgun jakinta cewa ya tashi. To dama shi duk mai ɗaukaka, wanda ke tare da shi ma mai ɗaukaka ne. Laraba sun ce tabi'un lil marfu'i marfu'un. Don haka yana tana taɓa jakin sai zabura, sai karkaɗe wancan gashi, sai tubai irin darar da dabbobi suke yi, misali irin wato ainihin tumaki. Sai hurji ya yi ƙiba, gurguntaka ya ɓata. Sai ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya habiballah, assalamu alaika ya haira halƙillah." Sai ya zo ya dage, ya ce, "Halima ta hau." Halima ta hau, mijinta ya hau. Sai tafiya yadda ka san guguwa. Abin da ya fi ba su Halima mamaki, in suka kawo wajen bishiya icce dogo, sai ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah." In sun kawo wajen dutse, ya ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah." In icce suka kawo wurin shi, zai ce assalamu. Balle dabba irin raƙumi da jaki, duk in sun gamu da su sai sun yi musu sallama. Halima ta ce, "Lallai karon nan na ɗauko." Kuma dama an gaya mata Yahudu da Nasara suna neman sa, domin ubansa ma, ɗan uwan ubansa da ke nan gidan, duk inda yake so ya gan shi neman sa yake, ya yi mishi abin da zai mishi. Da haka cikin ikon Allah ta kama hanya da mijinta, suna kan jaki za ta biya da kasan guguwa, suka tarar da wayanda suka wuce su. Suka ce, "Ku wannan kuna sha Banu Hashim, ina za ku daji yanzu?" Suka ce, "A'a, ai ba Banu Hashim ba ne, Banu Sa'adin ne, sai dai sun samu mafifici a cikin Banu Hashim." "Kamar yaya Banu Sa'adin?" Ta ce, "Ni ce Halima, wannan mijina ne." "Yaya?" Suka ce, "Ba mu yadda ba, mijinki tsoho ne, wato mijin Halima tsoho ne, Halima tsohuwa ce. Jakin su ko bai ima ko guda daga cikin su, balle ya ɗauke su duka." Sai Halima ta yi musu bayanin abin da ya faru. Suka ce, "To tsaya, ba mu ma mu gani." Aka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda Allah ya so a bashi azurta da shi, an bashi kuma ya azurta. Wanda Allah bai so ba, bai ce a bashi ba, kuma ba a bashi ba. Cikin ikon Allah Halima ta mayar suka yi gida. To kun san ƙasar Makka ba ta da ciyawu, ko da an yi ruwa, ita ba mai yawan ciyawa ba ce. Don haka ana zuwa da Sayyidina Rasulullah, ana sauke shi, yadda ka san shekaran jiya an yi ruwan fari, yabanya ta fito gaba ɗaya. Tun dabbobin ba su ci ba suke tattuƙi gaba ɗaya saboda lafiya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mata, "Wa'annan yara fa, Halima?" Ta ce, "Wa'annan mata guda biyu yan uwan shan nonon ka ne, haka wannan namiji." Sai Annabi ya je ya taba kowannen su, ya tambaye su sunan su, suka yi mishi shiru. Shi ko yana magana, su kila sun yi watanni, shi ko kwanan shi 9. An gane, kwanan shi 9. To akwai abin mamaki wanda cikin ciki wata 2 yayi magana? Eh, ai kaga an haito duniya an kwana 9 ba wani abu ko? Shikenan sai ya ce, Halima ta ce na, ya ce, "Na yafe musu nonon ki, su sha." Ta ce, "Kai ba?" Ya ce, "Akuya ce, in ke yadda zan sha nononta." Ta ce, "Wancan ramammiyar akuya me ke jikinta?" Ya ce, "In dai ke yi izini zan sha." Ta ce, "Na yi ma izini." Ko da ya je sa hannunsa mai albarka ya taba akuya, sai ta tashi ta girgije wancan gashi, ta kiba. Sai ya sa hannunsa mai albarka ya taɓi hantsar, yadda ka san yaro ya busa abun busa. Sai ya kiba balan balan fa. Ya yi kiba, ya sa hannunsa mai albarka ya shahe bakin hantsar. Yana sharewa sai ya waiga, sai ce ma Halima ta sha. Sai ta zo ta sha. Ya ce ma mijin ya sha, mijinta ya sha. Ya ce ma yaran ƙananan kowa ya zo ya sha, kowa ya sha. Tun yana ɗan kwana 9 ya fara isari. Wannan shi ake kira isari. Da musulunci yana da abu uku: ana son fadla, ana son shatara, ana son iman, wato isar. Wato fadla, bayan ka fito kasuwa kana cefanen naira 700 ko naira 1000 gidanka kullum, sai ka fitar da kuɗi naira 1000 aka ba da kuɗin cefane, ka rage canji cikin aljihu. To idan kana da wani wanda ka san shi, da ganin shi irin yanzu kana iya gane wanda bai yi cefane ba. To kuɗin nan da ka aje dan ka kashe, ɗauko su. In yana cefanen naira 300, ba shi 150. Shi ne fadala. In baka yi haka ba, kai ba mutumin kirki ba ne. Na biyu, shadara. Kana cefanen naira 500, kuma 500 ɗaya gare ka, sai ka ga wannan shi ko bai cefane ba. To ce, to ni yau na 300 za a yi. Ku yi abin da kuke sai na naira 5, ku sai na naira 3. Abin da kuke sai na naira 4, ku sai na naira 2. Sai ka ba su 300, shi ko ka ba shi 200.
Shine shatra. Daraja ta biyu kenan. Mai daraja ta ƙarshe na ɗaya shine isari. Ka sawo kuɗin cefa ne zaka gida, sai ka ga wani ya ce salamu alaikum. Shi yana ganin zai ɗan samu abin da ya ce wallahi ban ci abinci ba. Baka ci abinci ba, baka da iyali ne? Ya ce ina da iyali. Ai ba mata magana iyalin nake wani yanzu, in ci abincin dai kawai. Sai ka ce nawa kake cefa ne? In ya ce 500, su ka sawo a sai ka miƙa masa ka koma. Shine.